Za ka yi irin yadda za ka yi yanzu, kamar ni yanzu, ranar da za a yi shari'a irin ta criminal, nakan je kurkuku da kaina daga su waye masu laifin kuma meye laifin nasu. Da yake sun saba, ina zuwa sai gansu a tare, ina zuwa kuma sai ana tafi, an san rahama da jin ƙai ta zo. Sai na tafi hall ɗin da ake yin taro na wannan gidan prison ɗin, sai a kawo duk masu laifi na wanda suka yi laifi, za a kawo su. Idan ya kasance na abin da ya shafi laifi ne non compoundable, wanda ba a yafewa, ko zan duba na ga mutumin nan a kurkukun nan shekararsa nawa. Idan na ga za dan hukuncin da duk laifin da ya zama cewa hukuncinsa bai wuce shekara 3 ba, to nan compoundable ne, za a iya yafe. Amma ya kai shekara 4 abin da ya sama, ba za a yafe ba. To sai na samu cewa wannan mutumin kuma yau shekararsa ma 3 ba a yanke hukunci. Justice delay, justice deny, ba a yi mar adalci ba. To sai na rubuta ce to shi saura shekara 1. To gane kuma ai shekara a kurkuku ba tana nufin shekara irin wacce muke da ita kwana 366 ko da su, a'a. Ya fi kwana ko kowane wata a ce ko kwana 18 misali. To sai a yi calculating, sai a ga cewa ma ai shi ya ma gama, ce to shi kenan na sallame shi. Inda ɗaure shin ma za a yi, zaman da ya yi a wannan kurkuku shi ne zai yi. To saboda haka shi kenan. Haka zan ta yi, haka zan ta yi, har a zo kan irin waɗanda ake bi bashi. To a cikin kurkuku akwai waɗanda su kuma aikinsu su kuma welfare ne. Ana bin sa bashi. Shi wanda ake bi, shi wanda yake bin bashin yana zuwa kotu ma ko baya zuwa. Baya da za ka kai alƙali ka ce ka ɗauke hakkin wani. Dole lalle sai an ji ta bakin wanda yake bin bashi ɗin. So da ka sai na haɗa shi mai laifin da welfare sai ta tafi wajensa. A ji zai yafe ni ko ba zai yafe? In bai yafe bai idan to ba fa ka zuwa kotu ba. Shikenan. Sai na yanke hukunci, in bai yadda bai tafi ya je ya ƙara a wata kotu. Irin wannan. Ko kuma idan hakan nakan bi ba daki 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 daki. Idan na samu cewa dama ga record a wajena, wannan case ne civil ne, to amma kuma ba na neman haƙƙi ba ne, ko na aure ne ko na wanda ake ƙara wajen sau huɗu ana sawa bai zo ba, kawai sai daga nan ma sai in sallami case shi ma su tafi. Sannan kuma zan nemi wani mai laifi ɗin, gashi shi ma ya daɗe. Kuma za a iya bashi beli. Sharuɗan beli nan ba su wuce da ya kamar guda huɗu, a ce a'a, lalle ba zai ci gaba da aikata wannan laifin ba, kuma ba zai daƙile hanyoyin binciken shari'a ba, kuma ba zai aikata wani laifin ba. Irin waɗannan dai sharuɗa. Ba zai gudu ba kuma, huɗu kenan. To shi kenan, za a ba da beli. Kowane irin case ne, in dai ba na haƙƙi ɗin ba ne. To na samu cewa irin wanda ake ba da beli, to sai in ce za ka iya yin belin kanka da kanka. Ce eh, to rubuta.
Duk sai in babba su bi su tafi. To haka nake bi daki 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 daki. Abin da zan iya yi kenan. Wataƙila ni ma da buloniyan ne hakan nan, kila ma idan bashi ne in fidda a aljihu, nawa ne, eh, kaza ne, gashi, a biya masa ya tafi. To amma wannan shi zan iya yi. Wannan shi irin yalwata da muke faɗa, a kowane abu ka yalwata. Irinsa ne kawai.